Alaikum jama'a, ga labarai. Maitama Yusuf Tuggar, ministan harkokin wajen Najeriya, ziyara irin ta ta farko a ƙasarmu ta Nijar tun bayan shekarar 2023, a lokacin da sojojin ƙasarmu ta Nijar suka karɓe mulki daga hannun farar hula. To fa ya janyo takaddama irin ta diflomasiyya, matsaloli da dama sun wakana, wanda daga cikinsu shine har ƙasar Najeriya ta yi iƙirarin cewa za ta abuka wa ƙasar Nijar da yaƙi. Kai, an ce dai a bar tuna baya. To amma duka suna ɗaya daga cikin salsalar abubuwan da suka dinga faruwa har kawowa yanzu. Me yasa diflomasiyya tsakanin Nijar da Najeriya ta yi tsami? Shine irin matsalolin da ƙasar Najeriya ta dinga ba wa ƙasar Nijar tun bayan zawar Majalisar Ceton Ƙasa ta CNSP. Kenan waɗannan matsaloli da ƙasar Najeriya ta dinga badawa, kaɗan daga cikinsu shine na yanke wutar lantarki. Wanda wannan yanke wutar lantarki ya haddasa manya-manyan matsaloli a cikin ƙasarmu ta Nijar, wanda babu shakka wasu ma sun rasa rayuwarsu a kai, wasu ma sun yi asarar dukiyoyinsu a kan wannan fannin. Kaga kenan dole ne ƙasar Nijar fa za ta ji zahin irin abin da ƙasar Najeriya ta yi mata. Amma ta yaya za a yi dukka a daidaita waɗannan hulɗoɗi? Shine muna ganin cewa dole ne sai ƙasar Najeriya ta gane cewa tabbas ta yi wa ƙasar Nijar ba daidai ba a lokacin da ƙasar ta ɗauki sauyin juyin juya hali na ƙwatar 'yanci daga hannun Turawan mulkin mallaka. A kuma dole ne sai ƙasar Najeriya ta gane cewa ƙasar Nijar ƙasa ce zamananniya, cikakka, mai 'yancin gashin kanta, ba a yi mata katsalandan kuma ba a yi mata shigun shigula a cikin harkokinsu na cikin gida. Wannan shine kaɗai zai martaba alaƙar ƙasarmu ta Nijar da Najeriya.